Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Amma ba'ad. Za mu tattauna wani maudu'i wanda yake ta'allaka a cikin rayuwar auratayyanmu. Wannan haɗin za mu yi magana ne akan wace ce lafiyayyar mace. In na ce lafiyayyar mace, za ki ce ai ina wanka, ina kwalliya, ina birgima, ina yawo, ni lafiyayya ce. Ba lafiyayya irin wancan muke nufi ba, lafiyayya ta ciki da waje. In mun ce ciki da waje, room and falo. In falonki lafiya ne, shin uwarɗakanki lafiya ne? Room ɗinki kenan. Shi falo shine wannan gangan jiki da kike gani, room ɗinki kuma shine farjinki da muke magana a kai. Lafiyayyar mace ita ce wacce take ɗauke da damshin farji, a turance ake kiransa da flora. Wannan damshin farjin shine tarko kuma mai tsaron gidan farji da ke kame dukkan wasu cututtuka da suke kawo farmaki. Da akwai cututtukan da ba za ki gani ba, amma shi wannan flora ɗin sai dai baki tsuguna ba ko kuma baki yi tafiya ba. Shi yasa mafi akasari ake so muna yawo da panties a jikinmu, ɗan kamfai a jikinmu. Muna tafiya muna ɗaga ƙura, ko kuma kina tafiya kin san wa'insu abubuwa ne suke tashi suke haurawa samanki? Amma in kina da wannan damshi na flora ɗin, yakan kawo musu tafka ya naƙasa su, ba za su yi amfani ba ko da sun kai miki farmaki. Lafiyar mace ita ce da zaran ta ji zantuttuka na motsa sha'awa, za ta ji sha'awa ta motsa mata a take-take, za ta ji farjinta ya jiƙe. Ba rashin hankalinmu da muke yi a yanzu na mata ba, sai ki ɗirka maganin mata da baki san daga inda ya fito ba. Kina zama waje ya jiƙe, waje da danƙo, wace ki ce wai ai damshi ne, wallahi lafiya ne ta ishe ni. A'a, rashin lafiya ne ko rashin hankali. Wannan damshin yana fita ne ɗan daidai kuma ba tare da ƙamshi ko wari ko ƙarni ba. Kullum za ki ji ki a jiƙen ne. Sannan lafiyayyar mace ita ce take ɗauke da cikakkiyar sha'awa a lokacin da ta ga mijinta ko ta ga wani mijin, ko da bai taɓa ta ba ko bai taɓa wani abu nata ba. Daga zaran kin ga mai gidanki, in har kina da lafiyar jiki, shi room ɗin kenan nake faɗi kuma uwar ɗakan nake nufi. Za ki ji wani abu ya harba, yana harba wannan kibiyan nan za ki ji ko'inanki ya motsa. To kina daga cikin lafiyayyar mace. Lafiyayyar mace ita ce ita take fitar da wani ruwa mai kama da majina bayan ta gama al'ada, musamman in ita budurwa ce ko marar aure. Wannan ruwa mai kama da majina ba na ciwo ba ne, haka yana nuna cewa tana sake ƙwayayenta na haihuwa, wadda a turance ake kiransa ovulation ko a turance. Wannan ƙwayaye suna mutuwa ne saboda ba namiji da ya kusance ta da zai ba ta ciki, to in suka jira ƙwan namiji bai zo ba, su ne suke ficewa, suke fitowa kamar wannan majina-majina bayan sun mutu kenan. Kar ki ɗauka a'a ai yana daga cikin cewa wannan majina-majinan wani shi ma ni'ima ne. A'a, ki ɗauka dai cewa eh kina daga cikin lafiyayyar, amma rashin sabo da abokin tarayya sai wa'annan abubuwa masu amfanin suka koma suke fitowa miki da majina-majina. Mace mai lafiya ita ce take jure dukkan adadin jima'i ko da sau nawa mijinta zai kusance ta a cikin dare. Wasu sukan yi sharhi ko da sau 7. Ba fa sau 7 nan ana cewa ana yi ana maimaitawa ba ne, ana ba da intervals. Saboda duk abin da baya samun Gab gab yana ginsan ɗan adam. Sannan kuma ba a zo shi a lokaci ɗaya ba, na zo shi a kwance, sai in zo shi a rigingine, ko in zo shi a babace, ko kuma in zo shi a tsaye. Shi ne ake cewa a koyi yanayin kwanciya mabambanta. Sannan lafiyayyar mace ita ce farjinta yake cike dum da nama, ba ƙofa zuɗuɗu kamar tiyo ko kuma kamar rijiya gaba dubu. Ba tusar gaban nan da take fitowa lokacin jima'i da ita. Sannan ba ta fitar da wani farin ruwa mai ɗauke da maiƙo da santsi mai ɗumi. A lokacin jima'i, in har kin kasance za ki fitar da wani ruwa mai maiƙo, mai santsi, wanda ba sai na yi bayaninsa ba, ke in har kin san yana gudana miki, kin tabbatar yanayin yanda kike jinsa a lokacin saduwa. Hakan nan ita ce take yin inzali mai malalowa fari fat kamar madara, kuma mai sanyi da maiƙo a cikinsa. Takan kawo shi cikin kowane minti 2. In tana da lafiyar, da akwai abubuwan da zai taimakawa ta kawo irin wannan malalowar da ɗa namiji ko abokin tarayya yake so. Kamar yadda na faɗi, aika masinjoji da leburori su gudanar da wasu ayyuka kan ubangida ya bayyana don ganin aikinsa ya cimma madafa. Sannan lafiyar mace ita ce take da rijiya gaba uku tare da murfinta da kwaɗonta wanda ake kira open and close. In kin haɗa na ɗaya, ga ki da flora, ga ki a cike, ga ki farjinki dum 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 naman nan, ga shi kina kawowa kina malalowa. To an riga an gama, kin fito a cikin duka lissafin shine ake open and close. Kuma ita ce wadda ake cewa mace mai gaɓa ukun nan. Kar ki yadda a duk lokacin da kike, ya kamaci ki karanci yanayinki. Farjinki yana buɗe? In farjin nan yana buɗe, kayan matsi ba shi ne ki yi matsi ba. In kika yi matsi, room ɗin yana buɗe, falo yana tsuke, menene sunanki? Eh? Zanzaro? Ko kuma tsuke gayu? Sannan kina cike, amma kuma kina bushe ƙandams. Me ya kamata ki yi? Ki duba ajin da kike, ki duba ajin da kike da naƙasu. A wani subject kika yi failing? Na yi failing ina buɗe ne? Na yi failing ina bushe ne? Na yi failing babu nama cikakke a gabana ko menene? In kika duba duka guda ukun nan, they are fail. It's supposed to be ki nemi abubuwan da zai kawo miki. Shine akwai shan gwatan nan da muke rainawa, cin ganyayyakin nan da muke ganin 'yan ƙauye ne suke cin su. Ganyen rama, ganyen zogale, giɗiɗo, ɗiya-ɗiya, reɗore, tafasa. Wanda a wannan yanayi da muke ciki, tafasa dole ya saka mafi akasarinmu muna cin tafasa. Saboda babu, ƙaranci ya mana yawa, to kin ci babu ne ya kawo miki. Amma kin san kuma kin yi wa kanki wani magani, kin sama kuma wa mai gida wani nishaɗi. Don Allah magidanta, ya kamata a wannan gaɓar ma ku ba mu tafi, ku kambama mana, ku saka mana kambu na sarauta. Saboda mun fitar da ku wani kwanan da ba ku san cewa kun kai ba. Sai kana tunanin cewa matarka ta sha maganin mata. To ciman nan ne da muka ƙi ta muka guje ta. Wa'yannan giɗiɗo, rama, zogale, ɗiya-ɗiya, reɗore, tafasa. Da fatan mata za mu bi wa'yannan hanya daki-daki. Sannan za mu na neman ɗan gwate muna shansa. Gwate ba sai an ce gwate na zamanance na 'yan ƙarya ba, gwate namu na ɗan tsaki.
In kika yarɗa shi, kika yi shi farin nan, ya samu ɗan wadatuwar gyaɗa da albasa, kurɓe shi ki gani. Gobe za ki kira Malam Mai Salaha TV ki ce masa, "Malam, a ina zan samu wa'annan ganyayyaki da wa'annan abubuwan?" Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.